Kamar yadda muka kaddamar da wannan abu na noman alkama na ƙasa gabaki ɗaya da aka yi shi a jihar Jigawa. Muna yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya mana, sannan kuma muna godiya ga gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa da kuma ma'aikatar gona ta ƙasa baki ɗaya saboda yadda aka zaɓi jihar Jigawa domin ƙaddamar da wannan al'amari. Wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, idan Allah ya taimake mu wannan al'amari ya kama aka yi shi, za mu fitar da mutanenmu daga cikin ƙangin talauci, sannan kuma mutane za su samu walwala, za su samu kwanciyar hankali cikin yardar Ubangiji. To gabaki ɗaya dai abin da za a noma hekta 100,000 za a noma a Najeriya gaba ɗaya, amma mu a nan jihar Jigawa kaɗai mu kaɗai za mu noma har hekta 40,000, kaga kusan kashi 40 na abin da za a yi a ƙasa gabaki ɗaya kenan. Wannan ya nuna cewar in Allah ya taimake mu, jihar Jigawa ita ce za ta ci moriyar wannan shiri fiye da kowace jiha a Najeriya. To a tsarin da muka yi, kamar yadda na faɗa, ba yadda za a yi mutum manomi ya sayar da kaya, domin idan ka zo karɓa za ka biya wani kaso kamar kaso 25 da abin da ake bin ka ya kamata ka biya. Sannan kuma kashi 75 ɗin muna da yarjejeniya da kamfanin Nasal za su biya, kuma sannan ka biya su bayan ka girbe kayanka. Su kuma wannan kamfanin za su tsaya tsayin daka a lokacin da za a raba kayan nan, za a karɓi kayan nan suna gurin, sannan kuma za su bi bibiya su tabbatar da cewar ka je ka yi amfani da kayan a gonarka. Misali kamar takin NPK wanda yake shine buhu 7 daga cikin buhu 10 da za a yi amfani da shi. Wannan buhu 7 ɗin gabaki ɗaya za ka yi amfani da shi a lokacin da kake shuka. So saboda haka ka ga in dai ka je ka yi amfani da buhu 7 ɗin nan a lokacin da kake shuka, ka ga ba yadda za a yi a ce ka sayar da wani abu daga baya. To kamar yadda na faɗa, ka ga yadda wannan tsarin ya taho. Na farko dai kusan kashi 50 na abin da ake buƙata a noma kowace hekta wanda yake shine 361,000, gwamnatin tarayya ta ba da 180,500. Saboda haka ka ga manomi abin da zai bayar shine 185,000. Shi ma kuma manomi ɗin yanzu gashi mun zo abin da zai bayar kawai kashi 25 na wannan abin da ake masa, sauran zai biya ne bayan ya yi girbi ko ya yanke kayansa. Wannan zai nuna cewar ka ga in Allah ya yarda kuma Allah zai taimake mu, kamar yadda na faɗa, 361,000 ko ma waɗansu abubuwa sun taso, duk abin da manomi zai kashe bai fiye kashe 500,000 ba a kowace hekta. So idan kuma Allah ya taimake mu a yadda muka samu kyakkyawan iri kuma da kulawa da malaman gona da za su ba da shawara, idan Allah ya yarda za ka ga cewar aƙalla ba a ƙasar ba kowane manomi zai samu miliyan ɗari, miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 akan kowace hekta. So ka ga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Su ne za su saya ba. Kamfanin Flour Mill su ne za su saya, kuma dama akwai yarjejeniya tsakaninsu da gwamnatin tarayya da kuma bankin Afirka. Saboda haka cewar su duka alkaman da aka noma su za su saya, kuma za su saye ta ne akan farashin ta da yake tafiya a kasuwa. Ai bisa hasashen da aka yi, ana buƙatar alkama kusan tan miliyan 6 a Najeriya a shekara. Dududu yanzu muna magana cewar za mu noma hekta 100,000, a ɗauka kowace hekta ma za ka samu tan 10 a cikinta. Nawa kenan? Kana magana tan miliyan 1 kenan. Wanda yake so saboda haka babu yanda za a yi a wannan tafiyar da ake yi farashin alkama ya sauka, sai dai ya high, domin factor ne na demand and supply. Demand ɗin is high, supply ɗin kuma har yanzu yana ƙasa. Saboda haka zancen manomi ma ya faɗi akan wannan haka. Yanzun nan ina gaya maka alkama ta kai 50,000 ake sayar da ita a yanzu haka. Da na faɗa, na gaya musu cewar gwamnatin tarayya ta shigo da wani al'amari ta ba da tallafi. Mu a matsayin mu na gwamnatin jiha za mu yi dukkan abin da ya dace mu taimake su. Na farko dai lokacin da aka zo yanzu mun ba da tantan tana nan tana zaga kuma tana mutanen nan aiki a cikin rahusa, inda ake yi a 70,000 muka ce a yi a 30,000. Saboda haka domin a tabbatar cewar an yi musu aikin nan kuma tantan ɗin suna nan suna aiki ba dare ba rana. Wannan abu na farko da gwamnatin jiha ta yi kenan. Sannan abu na biyu, gwamnatin jiha ta yi ƙoƙarin ta ga cewar yanzu an ɗauki sabbin malaman gona wanda za su zaga su ba da shawarwari su taimaka manoma domin su tabbatar musu cewar yau ne za ka yau ya kamata, yaushe ya kamata ka yi shuka, yaushe ya kamata ka sa taki, yaushe ya kamata ka sa maganin feshi da sauransu. So ka ga waɗannan abubuwa ne da wadda gwamnatin jiha ta yi. Sannan kuma mun tabbatar muna gaya musu cewar mu dukkan abin da za a yi mu tabbatar cewar an taimake su a cikin wannan harkar gwamnati za ta yi in Allah ya yarda. Sannan abin da muke kira gare su, su tsaya dai su bi shawarwarin da malaman gona nan za su ba su. Duka shawarar da malamin gona ya baka ka tsaya ka bi ta. In sha Allah in aka tsaya suka yi wannan kuma suka tsaya suka ba da suka mai da hankali akan wannan al'amari, in Allah ya yarda za mu kai ga biyan buƙata.